Shi Ubaidullahi ɗan Yahaya ya ce wa haddasani, babana Yahaya ya bani hadisi, shi ko baban nawa an Malikin, daga Imamu Maliku, shi ko Maliku an Nafi'in, daga Nafi'u, shi ko Nafi'u an Abdullahi bin Umar, daga Abdullahi bin Umar. Aka ce to sanadi mafi ɗalibi mai suna Nafi'u, Nafi'u yana da ɗalibi mai suna Imamu Maliku. Shi kuma Imamu Maliku yana da ɗalibi Yahaya ɗan Yahaya Allaisi. Da aka ce sarƙar gwal kenan. To shi sai da na Abdullahi ɗan Umar ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shugaba sallallahu ma'ana idan yana gaggawar tafiya, sai aka mai da zancen ya zama majazi, aka ce iza ajila bihi sairu, aka ɗauki a sairu ɗin aka dangana mata gaggawar tafiyar. Ai shugaba ba shine zai gaggawar tafiyar ba, to sai aka ce a yanzu tafiyar ce ta yi gaggawa da shi, ajila bihi sairu. To wannan shi ake kira almajaz. Eh, dan da ita tafiya ina ta ga wani gaggawa, sai dai mai tafiya shi zai yi ta, zai gaggawa ko? Yawwa. To idan shugaba ya gaggawa tafiya, tafiya ta yi sauri ana ta tafiya, ya jima'u bainal maghrib wal isha'i, to sai ya hada sallan magariba da sallar isha. To ya ake yin jam'in? Ana yin magariba zai ishar a take? Sai aka ce a'a, jam'in na ta'khiri ne, sai an jinkirta magariba ta dan tura ciki, sai a matso da ishar sai a yi su. Haɗa sallah kenan, aljam'u bainas salati, tsayawarsa ba a ce a yi magariba kowa ya tafi gidan an jima a dawo, ba zai yiwu ba. Dalilan da zai sa a yi su kenan. To sai ga hadisi na gaba. Wa haddathani an Malikin an Abi Zubair al-Makki an Sa'id ibn Jubair an Abdullah ibn Abbas annahu qala salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, inji sayyidina Abdullahi dan Abbas, ya ce shugaba sallallahu alaihi wasallama ya sallaci az-zuhura, salla azhar, wal asra, manzan Allah ya sallaci la'asar, jami'an baki ɗinsu a haɗe, kaufin, ba a sallah ba a tsoro ba. Kaga ai tsoro ne a wajen yaƙi ake yin sallah a haɗa salloli guda biyu, ko ba haka ba? Ko a tafiya. To sai na Abdullahi dan Abbas sai ya ce shugaba sallallahu alaihi wasallam ya haɗa waɗannan salloli na magariba da isha da azahar da la'asar fi gairi khawfin, ba a gurin yaƙi ba, wala safarin, kuma ba wata tafiya. Wannan kajiyar da hadisi yanzu. Ƙala Maliku, sai Imamu ya ce ura zalika kana fi maɗarin, a zatona a ruwan sama ne. Kaji. To nan fa malam aka dinga sukuwa malamai, wai wannan haɗa sallar da manzan Allah ya haɗa azahar da la'asar, ya haɗa magariba da isha, ga sayyidina Abdullahi dan Abbas ya ce ba yaƙi ba tafiya, ana zaune lafiya a gida. Ran nan da ifito azahar ya ce a tashi a yi la'asar.
Aka zo isha, ana magariba ya ce a tashi a isha, kowa ya tafi gida. Sai yaya kuma? Allahu akbar. To fa malamai da suka dinga sukuwa, akwai malamin da ya ce shi a ganinsa dalilin da ya sa Abdullahi dan Abbas ya ce ba ba yaƙi ba tafiya, ce to ta yi an yi ruwan ne an ɗauke watakila. Ce ina ba ruwan da aka yi aka ɗauke wallahi. Ran nan haka aikinsa ya zo. Yalwar shugaba za a duba malam, yalwarsa za a duba, da mukaminsa da faɗin da'irarsa, in ya ce nan za a yi haka za a yi. Malam, ai wannan hadisai suna nuna matsayin manzan Allah ne, suna nuna matsayin shugaba ne. Mutane su daina masa gaggawa, su shiga hankalinsu, kar su je su ba su da bakin da za su iya kuɓuta a gun Allah. Annabin da sallar ce fa ake yin ta, Allah ya ce Kudus za ka dinga kallo. Yana kallon Kudus ɗin, ina sallah nan ike kallo. Ran nan kurun sai ina kallon sama, ina tunanin to yanzu ya kamata in ban nan gurin in koma kallon masallacin Makka. Haba mala, sai ga halara tana ƙarinara ta kalluba waje hika fi samai. Na ga fa so kake ka tashi daga nan ɓangaren ba. Falan walliyannaka qiblatan tardaha, zan canja maka alƙiblar da ba wannan ɗin ba, wacce ka yadda da ita ita zan koma, za ka koma. Ka ji fa mala, ba ƙiblatan zan mai da kai alƙiblar da ni ne yadda da ita, a'a, falan walliyannaka qiblatan tardaha, wacce ka yadda ita zan mai da kai. Walli waje haka shi ɗarar masjidil haram. Ya zo kuma daga nan sadda yake kallon can ɗin aka juya, to za a yi wani gunaguni a tsakankanin mutane. Rabbul izzati tun kan ayi fa yake ce masa sai ya ƙulu sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Nan gaba kaɗan ya Rasulallah za a yi wasu ‘yan gunaguni, za a dinga cewa an addinin ka na gaskiya ne, me yasa kana kallon Qudus ka koma kana kallon Masjidil Haram, kana kallon yamma kuma ka dawo kana kallon gabas? Allah ya ce ka gaya musu qul lillahi al-mashriq wal maghrib, ka ce da gabas din da yamma din na yadda, din ni ne ai. Allah akbar. Shugaba kenan fa mala. Me yasa mutanen yanzu ba su gane shi ba ne wai? Eh, me yasa ake yin gaggawa a gabansa? Me yasa ake so a yi mai karan tsaye? To mutum ya shirya, kakka ɗauka wai za ka yi wani abu a janibin manzan Allah, ba za a iya gano ka ba ta kowace nahiya wallahi. Ka yi duk abin da ranka yake so, amma dai shi ne mazharu sirri zati, shi ne mabayyana. Za mu karanta yanzu abin da su masanan za su faɗa yanzu. Eh, yana cewa awwalu qabilin tajalli zatil haqqi zaha zaha rafrafa. In baka san wannan li'irabin ba, ina kai ina magana akan annabi. Eh, mutane suna nan, shi ko Ubangiji billahi allazi la ilaha illa huwa bai halicci kunzumin al'ummar da za su isa su taka masa jallayi akan annabi ya ƙyale su ba. Bai halicci duniyoyinsa kaf akan annabi sai ya bindige su gaba ɗaya. Duk kadararsa akan annabi ba komai bace. To amma mutane suna nan, ai ga karatu nan, malam wane ya ce kaza, malam wane ya ce kaza. Ana magana annabi, eh, wanda akwai dogon layi da an san wannan layin shi ba za a tsallaka shi ba. Ta yaya za ka kawo tawaya a janibin annabi ka yi da'awar ingancin wani abu? A wasa kake yi wallahi. Wallahi tallahi malam, sai an tashi kiyama mutum Zai rusa kukan da tun da yake a duniya bai taɓa yin kuka irin wannan ba, saboda zai ga bala'in da ba zai iya da shi ba, saboda ya taɓa janabin annabi, ya taɓa shi. Kaga dai wannan hadisi ne ko? Ibn Abbas ya ce ba yaƙi ba ne, ba ruwa, ba komai, yau cewa iya haɗa sallar za a yi, kuma aka haɗa su, kuma aka zauna lafiya. Mala, za ka ga in ka je gun masu sharhi, ba irin sharhin da ba a yi akan wannan hadisin ba mala. Amma dai ƙarshe ku haƙura ku sallama masa, ku yadda ƙarfinsa ne da Rabbul Izzati yake ce masa ziƙu watin inda zal arshi makin. Haka fa Allah ne faɗa, ba ziƙu watin ɗin ba, ka ji ma aka faɗa a gaba, inda zil arshi makin. La haula wala quwwata illa billah. Mutane ba sa ganin komai. Akwai dindimi a idan mafi yawan mutane a yau, ba su san shugaba ba. Inda zil arshi makin, ba wai magana wai agun mutane ba ba. Allah ya ce ni makagin al'arshi, ya ɗauko al'amarin da ifi komai girma a halittarsa, ba sammai ba, ba ƙasai ba, magana al'arshi Allah ya ce ko ni makagin al'arshi mai matabbaciyar daraja ce a guri na shi wannan annabi. Mutum wai ya ce wai akan kansa zai magana, zai ɗauko abin da ka faɗi wannan abin ko ɗan ƙaramin yaro ya san rashin mutunci ka ta san mai, ko ba haka ba? To sai ka ce yanzu haka za ku haƙura sai na gaya muku haka annabi yake. Da yaya? Da ya za ka karɓi wannan? Kuma zancenka da shi da gwanda ya nama da wannan zance. Allah ya kiyaye. Ce ba ruwan sama, ba yaƙi, kuma ba tafiya. Imami ya ce to a zatona ko ruwan sama aka yi, to ba ruwan sama aka yi ba. Ƙasaitarsa ce, ce yau haɗa su za a yi, aka haɗa su, inda kowa bai isa yi wannan abin ba sai shugaba sallallahu alaihi wasallam. To wannan hadisin sai mu tsaya kansa. Yawwa. Na'am. To a karatunmu na Kashiful Ilbas sai zama kaman a daji muka kwana. Ana maganar sahabban annabi. Can layi na ƙarshe 72, sai ana cewa ila gairi zalika mimma kana i'tina'u sahabati bihi wa shughuluhum fihi hatta shagalahum anil ijtima'i lizikri. To inda za mu tashi wal mafza'i lahu min ghairi damimati shay'in min zalika ilayhi. To nan ana magana sahabban manzan Allah ne. Shafi na 73 kan farko inda aka ce wal mafza'i lahu min ghairi damimati shay'in min zalika ilayhi. To a nan nan muka tsaya. Shehu yana maganar kasancewar hatta sahabban annabi saboda wato mahimmancin zikiri, su ma sun ba wa ambatan Allah mahimmanci da kyau. Sai ya ce amma Wajen haɗuwa da yin zikiri da ba a ruwaito wannan a gurin sahabbai da yawa ba, saboda wani abu da suke hange da zai tabbatar da wata maslaha koma bayan wata. To shine ake wannan magana. To shine Shehu yake cewa ala tarahum, yanzu baka ga su sahabban manzon Allah ba, inda imkanihi, yayin da suka samu damar yin zikirin da yawa, alama hum fihi ista'malu, cewa su sahabban annabi sun aiwatar da zikiri da yawa lokacin da suka samu damar yin zikirin da yawa. Kal asfari, kamar lokutan tafiye-tafiye, idan suna tafiya za a je yaƙi zikiri suke yi. Wal a'yadi, idan wasu bukukuwa kamar ranar sallah ƙarama ko babba za ka samu zikiri suke yi. Wa adbar salawati, baka ga idan an idar da sallah ba za su dawo gida da zikiri suke koma gida. Wani hau zalika da makamancin wannan. To sai Shehu ya ce walamma ja'a alaihi salatu wassalam hilqat am halqatu zakirina, yayin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya zo halkan masu zikiri a masallacinsa, nan sahabbai sun haɗu suna ta zikiri, ga kuma wasu sahabbai can su kuma karatu suke yi. Da ya zo yana zuwa tajawazaha, sai ya tsallake da'irar 'yan zikiri, wajalasa ma'al mutazakirina fil ilmi, sai ya zauna da waɗanda suke bita karatu, a nan shugaba ya zauna. Fa'asarar mutazakirina, manzo Allah sai izaɓu wajen waɗanda suke bita karatu, lita'addi naf'ihim, saboda amfanin da za su yi a lokacin zai ƙetara ya tafi gurin waninsu, ko yadda karatu ne za su yi, ko yadda ilimi ne suke yi. Walihtiyajihim ilaihi, saboda buƙatuwarsu zuwa gare shi, fi ma hum fihi, fi ma hum bihi, a cikin abin da suka kasance na sha'anin addini. Izla ilma lahum illa min qibali, domin ai ba za su sami ilimin addini ba sai sun zauna sun yi karatu. Faqasadahum, sai manzo Allah ya je zauna a cikin su, litabligi ma jaa bihi, dan ya isan musu da abin da ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam. Bi khilafin zakirina, sabanin masu zikiri, fa inna ma hum fihi bayyinun, abin da suke cikin sa bayyananne ne, ai su an kyankyashe su, ko ba haka ba, an kai su kan manzilar da wa'yancan masu karatun suna gama karatun nan za su dawo. To sai shugaba sai ya tafi ya rina su don su dawo nan, bai zauna a cikin wayannan ɗin ba. Yasa kaman dama ai ana lura da abubuwa ne da yawa. Kaga yasa ya taba gaya wani sahabi, ya ce sau da yawa nakan ɗau abu na kyauta na bawa wani, amma wanda na bawon fa ba shi na fi so ba, wanda na hana ɗin na fi ƙauna. Kaji shugaba mala. Saboda ai shi wanda ba a bashin ba, ai ba a da haufi da shi. Ko? Su ba wani abu, ko a ba su ko kar a ba su, su Allah ya ce sun sallama wa annabi. To akwai wanda ake rainonsu, wanda da an sake ba a bashi ba, in yi yamma ba zai kuma dawowa ba. To sai a dankara masa, a kuma dankara masa. Ya ishe ka? Eh, ya ishe ni. Sai a kuma maka masa wani. Malam, wani ya zo ya ce, yanzu ɗan wannan za ka bani? Ni ban gode ba. Aka yi faɗa wani.
Kaji fa sake shugaba ya sake kira shi, ya kuma lafta masa wani. Da zuka ce baka gode ba. Malam da yi masa wata kyauta sai ya miƙe tsaye. Yace na fanshe ka akan uwata da ubana da ahalina da duk kowa da kowa a duniya. Eh, saboda kyautar da ka bani. Sarkin gaskiya malam. Sai ce to ɗazu ka ga fa ne maka kyauta, ka ce wai baka gode ba, kuma sahabbai na ba su ji daɗin abin da kai. Ya ce in an jima ka dawo, ya ce zan dawo in an jima in sake maimaita abin da na faɗa. Da yamma sai gashi ya dawo. Ya ce da shi ɗazu wannan ya kun ji abin da ya faɗa? Suka ce mun ji, muna cikin baƙin ciki kan abin da ya faɗa. Ya ce maimaita abin da ka faɗa. Ya ce na sake dawo. Shi ne abin da ya yi a nan wajen masu zikirin nan. Su ‘yan zikiri ai an hallake su, an shigar da su cikin ajihu, su ba ta su ake yi ba. Baka ji ko a gurin zakka an ce akwai mu'allafatu qulubuhum ba, wanda kafirai ne fa, amma saboda su gane musulunci abin yi ne, a ɗebi zakkan nan a ba su, a taro zuciyarsu ta dawo cikin addini. Saboda shi ɗan adam da kyautatawa ake janyo shi, an baka kyautata ma ba, ba zai ji daɗi ba. Yasa Allah dan ya haɗa alaƙa mai kyau tsakanin talakawa da masu kuɗi sai ya farlanta zakka. Eh, mutum ya baka zakka, kullum addu'a ma kake Allah ya ƙara masa arzikinsa. To in ya hana ka kuwa fa, eh, in aka zo ma aka tambaya da Allah gidan Alhaji wani muke tambaya, to wallahi ban san shi ba. Ga ka kwa ƙofar gidan yana can gurin, to baya baka komai. To shi ku shugaba sarkin kyauta ne malam, sallallahu alaihi wasallam. To shine wannan bikilafin zakirina wa naf'uhu qasirun alaihim. Su masu zikirin nan in suna ta zikirin nan, ai amfanin zikirin dai a kansu yake. Shi ko wancan ilimin yaɗuwa zai ta tayi ta tayi ta tayi. Lakinnahu sai dai fa lam yumkir ala haulaika. Manzo Allah bai ce da masu zikirin nan ku wannan abin da kuke ba kyau. Ina suka ci gaba da zikirinsu. Wa in asara haula'i, ko da dai shugaba da izo ba a cikin su ya zauna ba, a gun wa'ancan masu karatun ya zauna. Wallahu a'lam. Allah shine masani. Sai a tsaya sai diwani kuma. Yawwa. Ina za a tashi? Ko kafani shurural jinni za a tashi ko? Nan za a tashi ko? Harful fa'i. Kafani shurural jinni wal insi man nafa. Dujal baghi wal aswa'i bin nuri Mustafa. Kafani makaral makirina wa kaidahum. كفى الضر والبأس عني والجفا. وألزمني ذكر الحبيب ومدحه. عليه صلاة الله ما شارق خفا. عليه صلاة الله كالقدر والحسا. وكالرمل والأوراق ما دام مقتفى. وكالقدر والمقدار بدنا وظاهرا. مدى الدهر يا من قاد لي كل ما اصطفى. محمد عبد الله سيد خلقه. وسلم عليه وارحمن وشرفا. تجلت له الذات العلية ساذجا.
وعين العمى والطمس معطا ومتحفا، فتممه رب كريم أحبه وأكمله حسا ومعنى وضعفا. Sai tsaya nan. Kafani shurural jinni wal insi man nafa, to sai an nemo fa'ili ko fa'ilin kafani, sai a ce man nafa dujal bagai, annabin nan da i kore duhun zalunci, wal aswa'i, annabin da i kori muni a duniya, mustafan bin nuri, annabin da Allah ya zaɓe shi da haske. Ka san Shehu ya san salon yadda ake yabo malam. Ka san mutane ne yau ba su iya yabo ba. Shi in za ka yabi mutum farko sai ka faɗi martabobinsa, in za kafin ka roƙe shi. Ka zo ka fara cewa ya baka wani abu, ba sai ka jero martabobi ba. To martabobin ma wasu ba su iya jerawa ba. To shi ko yanzu ya ce manna fadujal bagai, annabin da i kore duhun zalunci, wal aswa'i, annabin da i kore mummuna a duniya, mustafan bin nuri, annabin da yake abin zaɓa, Allah ya zaɓe shi da haske. To shi wannan annabin kafani ya isan min da shururar insi, sharrin aljan, wal insi da mutane. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ce manzo Allah ya isan min da sharrin aljani, ya isan min da sharrin mutane. Sharrin nan guda biyu ka kiyaye su. Kar ka soma bugan ƙirjinka ka ce ba na tsoron aljan, ko ka bugi ƙirji ka ce duk wanda ya taɓa ni sai na taɓa shi. Kar ka yi haka, kar ka yi haka. Akwai shururul jinni suna nan. To dama tashin hankali ma mu'amala da aljan ai tashin hankali ne. To balle ɗan adam kuma, idan ɗan adam bala'insa ya tashi, aljanu maguduwa suke yi. To ɗan adam sai ya kama aljan, ai shi ma aljanin sai a kama shi. To shi sa kullum kana tsakanin mutane da aljanu, to ka dinga tahsini, kana neman tsarin Ubangiji, tsarin Allah. Kafaniya makaral makirina. Shugaba sallallahu alaihi wasallam, ko kuma waɗansu abin da suke cewa da Shehu ya ce kafani shurural jinn, sai ce kafaniya makaral makirina, ya isan min da makircin masu makirci, wa kaidahum da kuma kaidunsu. Kafa durra, ya isan min da cuta, wal ba'sa, ya isan min da tsanance-tsanance, anniya gabarina, wal jafa, ya isan min kuma da jafa'i. Ba ni ba ruwana da jafa'in kowa. Wa alzamani zikiral habibi, kuma sannan shugaban ya lazumta min ambatan masoyi, ba ya lazumta min ambatan kansa kuma. Kaji fa? To sai aka yi iltifati, kamar can gurin wani ne daban, sai ce a wa alzamani zikiral habibi, kuma sai ilazumta min ambatan masoyin Allah, shine annabi. Ai shi gaba ɗaya wannan harafin, komai iliminka na ma'arifa sai an wujijjiga ka. Wallahi malam, wani irin zaurance ne Shehu yake yin sa. Halwa ya shiga ko wani mashhadin aka buɗe masa na sha'anin manzo Allah, sai yi wannan harafin. Domin ai kaga cewa ikafani shururul jinni wal insi man nafadujal bagayi, waye kore duhun zalunci? Ba manzo Allah ba ne? Waye kore muni a duniya? Ba manzo Allah ba ne?
Waye aka zaɓe shi da haske? Ba manzo Allah ba ne? Sannan ya ce kafaniya makaral makirina, kuma ya isan min da makircin masu makirci, wa kaidahum da kaidunsu, kafa durra ya kuma isan min da cuta, wal ba'sa'a anniya ya isar da wato duk wani tsanance tsanance ga barina, wal jafa da kuma jafa'i. Sai kuma ya ce wa alzamani zikiral habibi, sai kuma ya lazumta min ambatan masoyin Allah. To sai kaga kamar wa'ancan na bayan ba annabi ne masa su ba, ya ce a shine dai, kuma ya lazumta min ambatansa kuma a kankin kansa, wa madahahu ya lazumta min yabansa. Yace alaihi salatullahi, tsiran Allah su tabbata a gare ka ya rasulullahi, ma shariqun khafa, muddin mai hudowa ya buya. Kaji fa, ai ba iyaka wannan ko? Kada ba zai ma lissafi ba wannan din. Alaihi salatullahi, tsiran Allah su tabbata ga manzan Allah, salatin Allah ya tabbata ga annabi. Kalkadari, ai taiwa manzan Allah kamar yawan ɗarso ɗarso na ruwan sama da aka yi. Yanzu yayyafin ɗazu da safe guda nawa ne, ɗigo nawa ne ya sako. Wakan ramli, ina so kai wa annabi salati adadin yawan yashi, wal auraki da adadin yawan ganyayen bishiyoyin duniya gaba ɗaya. Ma damu muƙutafa, kuma kai tai masa muddin an bi shi. Kaji fa, yanzu nan babban annabi ne ya zaunar da mu a nan ba, to da adadin wannan zaman namu a cikin salatin da za a yi wa annabi. Ya ce kai wancan adadai da na faɗa ba su da yawa, amma bari in faɗi mai yawan. Wakal ƙadari, Allah kai wa annabi salati gwargwadon matsayinsa a gurinka, wal miƙidari, da gwargwadon yadda ka shirya matsayinsa. Mallam wannan zai ganu? To billahi ladi duk ya fi yawan wa'ancan abubuwan. Ƙadaru da miƙidaru za su gani. Ƙadarin annabi ba zai ganu ba, ba zai ganu ba kuma. Malam, wannan kogi ne da kaji Allah yana waturukil bahara rahawan, kyala kogin baka ɗauko mai ba, to wannan ƙadar wal miqdar ke. Kogin ƙadarin annabi da miqdarinsa, baɗanan wa zahiran, a fili da ɓoye, madaddahari, kuma kai ta yi masa salatin ya man ƙadali kulla mastafa, ya ubangijin da ya jawo min dukkan abin da yake zaɓaɓɓe. To shehu ya gama ya yi salati, to zai kuma daɗa dilmiyawa cikin kogin yaban annabi. Sai ya ce Muhammadu, kaga shugaba annabi Muhammadu Abdullahi. Malam kaji kankaran da ake fara zubawa in za a yaba annabi. Ka ce Muhammadu Abdullahi. Kar ka zo za mu zo mu faɗi wani zance a kansa ka ce mun ce shi Allah ne. A ba Allah ba ne, bal huwa Abdullahi. Muhammadu Abdullahi, bawan Allah ne, sayyidu khalqihi, kuma duk halittar da Allah ya halitta ƙasa take da annabi. Malam kaji haka abin yake. To yanzu wannan magana cewa sayyidu khalqihi akwai tsoro a cikin tamal, akwai firgita, sai dai baka san ma'anarta ba, sai dai baka san ma'anarta ba. Sayyidu khalqihi, shugaban halittar Allah. Malam halittar Allah akwai kasara da yawa, akwai yawa, kuma ba taɓa yin abu guda biyu iri ɗaya ba. Duk sanda ya yi abu biyu to ɗaya ya fi ɗaya. Duk inda ka kai ƙarfi a duniya, an kaga wani kai za ka san cewa kai mariri ne, baka da lafiya. Duk inda ka kai da fasaha, Wani na zuwa zaka ga ashe kai balidi ne, baka san komai ba a duniya wallahi. Ko? Duk inda ka kai da ƙarfin jin kai mai mulki ne, in wani ya zo sai ka ga kai dogari ne, in ka ga ƙasaitar wani. To tare da irin wannan ikhtilafat da tanawu'i na maratubu na halitta, amma in ka zo gabaki ɗaya ka ce kowa ƙasa yake, manzo Allah ne a sama. To da wani irin yare za, wace ƙwaƙwalwa za ka iya gano yadda ita fawuki akan halitta gaba ɗaya? Ba za ka gani, ba zai gano ba wallahi. Ai duka ce mun sallama maka. Eh, mun sallama maka. Wasallim alaihi, Allah ka yi siffarsa ya zo gabansu ya tsaya ma, amma sun kasa gane yake. Eh? Sai da Ummu Ma'abadu ta tace iya ganinta, tana cewa da na gan shi sai na gan shi a ƙaranun, a zajjun. Ce a'a, billahi allazi kin yi bata a nan go. Shuciya ta da na gan shi saboda kyan fuskar sa malam giran ma a haɗe na ganta ta haɗe gaba ɗaya. Ta ba ki ga haka ba. Wannan ya ce gaba ɗaya in ya taka ƙasa ma duk ƙafarsa babu maɗankwarin nan, taka ƙasa yake gaba ɗaya. Wani sabi ya ce wallahi ba haka ba ne, ni muna tafiyan na ga maɗankwarin ƙafar a ƙafarsa. Kaji fa? To abin da ya a gaban kowa ma an kasa ganewa. Sun shiga Ka'aba ga su Usama, ga su Sayyidina abin nan Bilalu da sahabbai, ya ce a kulle ƙofa, sauran sahabbai suna waje, an fito an tambayi su Usama da i shiga masallaci, in ji Bilalu ita muna shigowa sai yi sallah raka'a biyu a daidai wannan al'amudin. Shi ko Usama ya ce billahi lazi bai sallah ba har muka fito. Yadda muka shiga haka ya fito. Bilal ya ce wallahi ya yi sallah raka'a biyu nan. Zatin fa da i bayyana da shi kenan. Sahabban sun haɗu ana tattaunawa, shugaba dogo ne? A ba dogo ba ne, laysa bi ɗauri. To a ce gajere ne? Ya ce a ina wala bil kasiri, ba gajere ba ne, ba gajere ba ne. To wani ya ce a to tsakatsaki ne shi. Wani sahabi ya ce wallahi ba tsakatsaki ba ne, wallahi ya ce ba tsakatsaki ba ne. Ya ce domin a ɗuwulu minal murbu'i, duk tsakatsakin mutumin da yake duniya in dai ba dogo ba ne ba gajere ba ne, annabi ya fi shi tsawo. Kaji fa? Yace in dai kwakwalwarka ta nuna maka wannan tsakatsaki ne, to annabi ya fi shi tsayi. To kana cewa dogo ne kuma ka fita daga haidin da ake so. To shine, to ya kuma wannan martaba malam ta halara, eh, wacce Allah yake cewa innal ladzina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah yadullahi fawqa aydihim faman nakasa fa innama yankusu ala nafsi. Zai gano a nan gurin? Eh? Ba zai gano a nan. Ubangiji tabaraka wa ta'ala da shugaban ya ɗauki tsakonkwanin nan ya jefa wa kafirai. Me Allah yake cewa? Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Annabi ba zai gani a nan ba, baka san waye shi a nan gurin ba wallahi. Sai dai ka ce na sallama maka. Eh, na sallama ma. Sanda ya ɗebi tsakuwa fa haka cikin tafin hannunsa, kafiran da suke gabansa kafiri 10,000 ne da wani abu, da i hakan nan ya watsa musu ƙasan nan. Tun da Allah ya ƙagi duniya ba a taɓa firgita da razani da mugun gudu irin na nan ba, na tafin hannunsa. Rabbul Izzati ya ce bari muku bayanin yadda aikinsa yake a wannan martabar tasa. Saboda ai dama a lokacin Shehu yana so kaga zai yabi manzo Allah akan wannan manzilan ne. A lokacin sahabbai sun kewaye manzo Allah, Da aka yi wani kunzun-kunzun sai ba kowa. Sai wura mutum takwas. Mutum takwas suka kewaya baya suka koma baya. Ga kafirai mutum 10,000 suna dannowa. Ga shi akan alfadari. Ga Abu Sufyan bin al-Haris yana saboda mutuwa yake gani tana yawo kurum. Yace ina danna linzamin taguwan nan baya. Yace sai na gama ya sauka daga kan taguwan ma. Duk kowa an watsa shi baya. To yanzu ya fita daga inda ake cewa laqad ja'akum rasulu. Yanzu ya koma wa annahu lamma qama Abdullahi. To wannan ubudiyar ya koma ba kowa ba komai a tare da shi. To yanzu zai yi aiki na irin wannan manzilar tasa. To shine sai ya ɗebi wannan ƙasar. Ya watsa musu yana a nan nabiyyu la kazib annabi na Abdul Muttalib. To da i watsa musu ƙasar nan sai kaji Allah yana cewa wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Da kai jifan nan na rantsi da girma na da buwayata babu wani wanda i jifa, Allah ne yake wannan jifa. Kaji fa la haula wala quwwata illa billah. Kuma bawan Allah ne. Illa wata manzila da yake kansa a lokacin sai dai ka haƙura. Ka ce na sallama maka. Na yadda da matsayinka da Allah ya baka. To yanzu wanda yake kan wannan, ta ina wani ɗan adam zai rabo da wata magana ya iya taɓa wannan? Eh? Ya kamata mu shiga hankalinmu wallahi. Wallahi mu shiga nutsuwar kanmu, mu san me muke yi, mu san kuma ina muka dosa, mu san me Allah ya ajiye a gabanmu. Da mun san me aka ajiye mana a gabanmu, yadda ake so mu kalle shi, da an ce a zo a yi irin maganganun da wasu suke yi a yanzu, ba za a yi ba. Za a yi. Muddin ka rabo masa ta waya, billahi allazi sai Allah ya kona mutum. Ko da me mutum ya dogara kuma, ko da ayar Qur'ani ka dogara, ka sa wa manzon Allah ta waya sai Allah ya kona ka. Kaga dai ƙarshen shi ta mutawatiri ne ma wannan. Ka ce ayan nan na karanta na gane akwai tawaya a zatin annabi, sai ka shiga wuta wallahi. Allah ƙara masa tsira da aminci. To shine nan Shehu radiyallahu anhu ya ɗauko wannan harafi mai zurfin gaske mala. Eh dai mu tsaya a nan. Idan Allah ya kai mu sati na gaba sai kuma kowa yi salati da yawa kafin mu zo. Eh ni ma zan yi salatin da yawan domin ya zama in mun karanta abin da aka faɗa mu gane. Allah ƙara masa tsira da aminci. Eh ayi salati ga shugaba. Qul huwallahu kafa uku. اللهم اهدنا في كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة.